Rabuwa ce sanadi. Babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya zo daidai babban titin nan mai kuɗi da shi yana kuka a cikin motarsa, kuma motar buɗe. Su dai sun rasa dalilin da ya sa suka je suka same shi. Sarkin kasuwa ya ce, "Alhaji, me ya faru?" Juyowa ya yi ya ce, "Ba komi bawan Allah, kawai wani abu nake tunawa a nan hanya. Malam, ban mantawa da wannan hanya, domin shekara aru-aru hanya ta ce. Duk shekara sai na je wani ƙauye gaba nan ɗan taimakon bayin Allah marasa ƙarfi. Akwai wata shekara da tsautsayi ya afka, bom ya tashi, da tsautsayi na zo wucewa, da ni da matata da yarana biyu. To a nan ne muka rasa ɗaya, har ila yau da nake maka magana ba mu sake jin ɗuriyarta ba. Shi yasa koyaushe na zo wucewa sai na koka saboda tunowa da gudan jini na." Jin hakan sarkin kasuwa ya shiga tunani na tsawon lokaci. Nan ya tuno da ita Hansai da ke guna. Ya ce zai gwada sa'a ko Allah ya sa a dace. Shi ne fa mutumin ya gigice ya ce a kai shi gun mutumin. Haka muka gama magana kan cewa nan da kwana 3 za su zo don tantancewa. Yanzu dai shi muke jira, wataƙil gobe ko jibi. Jummai ta ce, "Allah ka sa su zamanto cewar shi ne iyayen nata. Da na fi kowa jin daɗi malam." Malam ya ce, "Wallahi ni ma haka." Hansai kuwa kuka take mai tsuma rai kamar ranta zai fita. Baba ya ce, "Hansai, ke da zaki gode wa Allah kuma kike kuka?" Ta ɗago, "Baba ka yi haƙuri, ni ku ne iyayena, ba na son rabuwa da ku." Dariya Jummai ta yi, "Ai mu da ke mutu ka raba, amma hankalinmu zai fi kwanciya in muka gansu Hansai. Yau ki yi ta addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi." Ƙarfe 8 na dare, Hansai da Jummai na zaune sai hira suke. Ga Baba a gefe yana cin tuwo. Abdallah yana bacci. Hansai sai ta fito da kuɗin hannunta. Dama ita suka damƙawa, ta miƙa wa Baba ta ce, "Gashi Baba, ka yi jari da su." Baba ya ce, "Haba Hansai, ki je ki wahalar aiki mu da ci." Dariya ta yi, "Ai ni ba abin da zan da su." Jummai ta ce, "Naki ne fa." Nan Baba ya ce, "To ba matsala, an gode." Hansai ta ce, "Baba ka daina godiya, saboda ni na cancanta na ma muku godiya da alkhairi da kuka yi min, domin kun nuna dukkan ƙauna." Baba ya ce, "Allah ya miki albarka." Hansai ta ce, "Amin." Kamar an wullo Dije ta shigo. Baba ya daka mata tsawa. "Me kike a waje yanzu?" Turo baki ta yi. "Ban jin bacci." Baba ya ce, "Allah ya shirya." Tashi ta yi za ta kuma komawa. Baba ya ce, "Ina kuma za ki?" Ta ce, "Innarmu." Hansai ta ce, "Haba Dije, baban kike gaya wa haka? Gashi kin ga fa dare ya yi." "Na ji inna ta ce na koma, me zan yi tunda ba uwata a gidan?" Ta fita tana gatsine. Malam ya aje kwanon cike da damuwa. Ya ce, "Gaskiya Gwamma ta cuce ni. Duk ta ɓatan tarbiyyar yara. Yanzu a ce ina magana Dije ba ta ji." Jummai ta ce, "Sai haƙuri fa da addu'a." Gidan iya Dije ta yi, ta shiga ɗakin da Gwamma ke ciki. Ƙafarta da aka guntule na ciwo. Ta ce, "Dije, zo ki riƙe ni zan miƙe." Ta ce, "Ni fa ba zan ba, kar ki takuran." Gwamma ta ce, "Ni kike gaya wa haka? Sai ka ce sa'arki?" Ko magana ba ta yi ba. Ta kuma yin zamanta. Gwamma ta matsa ƙwalla. Halin da take ciki kenan. Ba mai kula da ita. Kowa ya juye ta, hatta iya hantararta take. Gashi yayyanta ma na yi mata saboda rashin tarbiyya. Mudi ne ya shiga yana fitowa. Gwamma ta ce, "Yauwa Mudi, ka yi wa Dije faɗa kan abin da take min." Ya juyo, "Ni fa Gwamma ba ruwana da harkan ku. Abin babana ya ishe ni." Kuka ta saka da ƙyar ta miƙe ta shiga banɗaki. Iya ta fito, "Yanzu ke Dije, uwar taki kike wa haka?" Dije ta ce, "Ni fa ban yi komai ba." Iya ta ce, "A'a, kya ce baki komai ba mana, tunda baki da tarbiyya." Nan Gwamma ta fito, "Yauwa Iya, ki gaya mata ko ta ji."
Yo Gwamma, ai dama duk uwar da bata ba wa yaronta tarbiyya ba, ta ce 'ya'yanta su kaɗai ne 'ya'ya, to wallahi abin kanta zai dawo. Ke dai Gwamma kin ɓata rayuwarki da ta yaranki. Uban yara ya sa su makaranta ta allo, kin hana, ba abin da suka sani, haba, kin musu tarbiyyar banza. Ai wallahi kaɗan ma kika gani. Kin ɗauka ban san bin bokayen da kika yi ba? Kika mallake miji da kishiya ko? Har 'yan riƙon nan ma haka kika yi ta zaluntar ta. Ke 'ya'yanki ne yara. Miji an maida shi hoti-ho. To ai ga irin ta nan. Ki fara tuba ga Allah tukun ki kai ga kushewa. Gwamma cike da haushi ta ce, to na ji. Iya ta ce, ai baki horu ba. Ke kuma Dije, uwarki komai rashin kirkinta, to ki bi ta, domin Allah ne ya ce a bi iyaye. Nan ta juya ta shige ɗaki. Gwamma ta zauna da guntulalliyar ƙafarta, zuciyarta na da na sani, amma girman kai ba zai bar ta ta nuna ba, domin a ganinta ta faɗo. Lallai Gwamma baki horu ba. Washe gari tun safe su malam ke tsammanin zuwan baƙi, amma shiru, duk jikinsu yayi sanyi. Waya ya buga wa sarkin kasuwa ko sun zo, ya ce mai a'a. Haka aka wuce ranar, amma shiru ba labari. Sai kuma Hansai jikinta yayi sanyi, sai kallon hanya take har dare ba labari. Cikin sallarta sai roƙon Allah take, Allah ya sa burinta ya cika. Cike da jimami ta kwanta. Washe gari da ƙarfe 10 ranar Laraba, Hansai ta yi wankanta, ta yi kwalliya, ta yi kyau, kai ka ce zuwa ƙauyen ta yi. Ta tambayi gun Jummai za ta je ta ɗan zaga gari. Tafiya take a hankali tana tuna irin rayuwar da ta yi baya a ƙauyen. Muntari ne ya faɗo mata, kawai sai ta yi hanyar bayan dutse. Wurin nan kamar yadda yake, sai sassaƙe wasu duwatsun da aka yi. Zama ta yi tana ta tunani da murmushi, ga iska na kaɗa ta. Ta yi kusan awa ɗaya a zaune, ya sa ta miƙe don ganin daɗewarta ta yi hanyar gida. Daga can nesa ta gano wasu shimfiɗaɗɗun motoci guda biyu a ƙofar gidansu. Ba don ta yi zaman Abuja ba, da sai ta tsaya ta lailaya su. Gabanta ne ya fara dukan uku-uku, har ta je dab da motar ta tsaya. Ba kowa a ciki, ya sa ta yi hanyar shiga cikin gidan a sanyaye. Tun shigarta ta ga mutane birjik a babbar tabarma. Baba da ke zama a soro. Cak ta tsaya tare da ƙarewa mutan gun kallo har ta zo kan wata ɗanyar bebi wadda ta ga kamar ita. Kuka ta ji an fasa. Wallahi ko ban ga shaida ba, wannan baby Huzzi ce. Kallonta ta maida kan mai maganar, ta ji wani irin faɗuwar gaba. Rungume ta tayi, ta ɗago haɓar Hansai ta ce, tabbas wannan ita ce. Daidai lokacin kyakkyawar budurwar ta shiga gidan. Daddy ya ce, daga ɗauko album kin zauna ko? No Daddy, ke ne ban gani ba a motar sai da na duba. Juyowa Hansai ta yi suka yi ido huɗu da budurwar Suhaima. Ta ce, you. Nan ta yarda album ɗin da ta ɗauko ta runguma Hansai. Mom, wallahi ita ce wadda nake baki labarin suna kama da Arif, wadda na ganta a gidan anti. Jummai ce ta fito riƙe da wata leda ta tsugunna ta ajiye gaban malam da sarkin kasuwa. Nan ya ɗauko ya buɗe, hoto ne guda biyu, ɗaya a jikin Hansai ce da malam aka ɗauke su a ranar da aka tsince ta. Sai ɗayan kuma ita kaɗai ce. Nan ya miƙa wa Daddy ya karɓa. Ya ce, Allahu akubar. Nan ya ɗauki album ya duba, sak ita ce. Ita ce ba makawa. Hansai ‘yarsu ce. Domin shigar jikinta an musu hoto ita da Hassanarta. Malam ya ɗago, wato ‘yan biyu ne kenan. Baba ya ce, tabbas twins ne. Sarkin kasuwa ya ce, mun gode wa Allah. Nan Daddy ya kalli Suhaima ya ce, wannan ita ce first born ɗita Suhaima. Sai su twins Hassana da Usaina. Sai ƙaninsu Arif gashi nan. Hansai da ke bin su da ido tana sharce ƙwalla saboda jin wani son su da take yi. Mom Fatima shine sunanta.
Ta ɗago ta kalli Suhaima ta ce, "Amma a ce gidan anti ki kasa gano kamar da suke da Huzzy, haba Suhaima." Suhaima ta ce, "Mom, wallahi tunda na ganta na ji ina ƙaunarta. Sam abin bai kawo ba, dan na ji an ce ta mutu." Daddy ya ce, "Ai kin san dama su basa kama da junansu sosai. Husaina ta fi kama da mahaifiyarku, ita kuma Hassana da ni, shi yasa." Baba ya ce, "Masha Allahu, komai dai daga Allah ne." Nan Huzzy ta zo ta ƙurawa Hansai ido, ta ɗan taɓa hancin Hansai, ta rungume ta tana hawaye. "I miss you dear, I love you my twin sis." Ita ma Hansai ta rungume ta tana tsiyayar da hawaye. "Me too sis." Nan aka zauna sai mai da zance ake. Hansai sai kallon su take a ranta tana yaba su, dukansu masu kyau masu kyau ne. Ashe wannan kyakkyawar baby ɗin yayata ce. Arif kuwa ɗan lukuti sai satar kallonta yake yi. Mom ma sai satar kallon Hansai take, ganin kamar da suke da ita. Daddy yayi gyaran murya, "Yanzu yaya sunanta?" Malam yayi dariya. "Sunanmu na ƙauye take karɓa." Jummai ta ce, "Hansai sunanta." Dariya Arif ya sa, Huzzy ta zungure shi. Hansai ta yi murmushi, ganin yadda suka burge ta. Ashe ita ma haka take da ƴan uwa masu kyau haɗaɗɗu haka. Mom ta ce, "Dama ba a canza masu suna ba. Hassana da Husaina su ake ce musu. Sai mu da muka taƙaita muke cewa Hassana Hazzi." Malam ya ce, "Ita ma 'yar tawa tun daga sunanta, wato Husaina, sai ana ce mata haka." Dariya suka saka dukansu. Daddy bakinsa ya ƙi rufuwa. Ya ce, "Ai malam, kar ka ji irin daɗin da nake ji da ya zamanto irin riƙon da kuka yi mata. Kun zame mata 'yan uwa, domin Husaina 'yarku ce." Sarkin kasuwa ya ce, "Masha Allah, ai tun lokacin ɓatanta muka yi ta ba da cigiyar shiru." Daddy ya ce, "Ai a lokacin ba ma hayyacinmu, domin duk a sume muke, direct Kano aka wuce da mu. Sai da muka yi sati 3 a kwance, domin Hassana ma mun ɗauka mutuwa za ta yi ita ma, domin mun sadakar Husaina ta mutu. Amma duk da hakan bayan warkewar mu sai da muka zo muka ba da cigiya, sai aka ce mana ai da dama yara sun mutu. Haka dai muka haƙura. Amma mahaifiyarsu kullum maganarta ai na Husaina na raye, da yake mun fi zama a London. To lokacin da muka zo Najeriya sai na biyo hanyar nan domin ina tunawa da ita." Malam ya ce, "Ikon Allah, domin shi ke ƙaddara komai, Allah abin godiya." Nan suka yi sallah azahar, sai kuma suka sake shirin tafiya. Malam ya ce Hansai ta haɗa kaya ta bi su. Nan ta sa kuka, duk da farin cikin da ke gare ta. Jummai ma kuka take, ta ce, "Hansai, ki bi iyayenki, ai ba mu rabu ba." Mom ta ce, "Iyayenki ne su ma ai." Daddy ya ce, "Lalle mai iyaye huɗu." Aka sa dariya. Nan ta je iban kayanta. Mom ta ce ta bar su a bawa waɗanda ba su da shi. Haka Suhaima da Hazi suka ƙanƙame Hansai. Arif na gefe yana bin su. Mom da Daddy suka tsaya, ya fito da cek ya rubuta wa sarkin kasuwa 1 million. Malam kuwa cek na 2 million ya miƙa mai. Duk suka ƙi karɓa. Ƙarasowa ya yi ya rubuta wa Jummai na 500,000. Haka suka ce su ba za su karɓa ba, domin Hansai 'yarsu ce, komai sun yi ne don Allah. Da ƙyar da suɗin goshi suka karɓa. Daddy ya yi wa wani direba ɗinsa magana kan ya karɓi cek ɗin ya je ya ciro musu kuɗaɗensu. Shamsu ya ce, "Oga, direba ɗin fa?" Ya ce, "No, madam ta tuƙa. Ka tsaya ko ba yau ba har zuwa gobe, in sun shirya sai ku je tare ku cire musu." Da ƙyar aka ɓamɓare Hansai daga jikin Jummai tana kuka, tana kiran Baba da Jummai. Da ƙyar ta yi ta saduda ta fita. Cincirindon mutane ne cike a wajen motocin, kai al'ajabi cewa waɗannan first class ɗin su ne familin Hansai. Haka Hansai da Suhaima da Hazzi da Yasir suka shiga mota ɗaya Direba ya ja su. Mom da Daddy suna mota ɗaya, ita ke tuƙa su. Jummai da Baba suka yi ta ɗaga musu hannu da alƙawarin dawowar Daddy gun Baba kan wani aiki da zai sama mishi. Fu motocin suka fita daga ƙauyen Mangalu, suka miƙe kan titin Bunkure, suka santali hanyar Kano. Direct gidan Maman Kano suka je suka sauka. To masu sauraro, bari mu dakata nan.